Mashi. To da aka kai shi a wannan kurkukun, shi wancan mutum ya kasance ba shi da imani kwata-kwata. Duk waɗancan kurkukun da aka ɗauko imamu daga nan, ana umarta su da cewa su azabtar da imam in ma sun samu dama su ga bayan shi. To amma sai ya zama cewa sun kasa, ƙarshe ma sai ya zama sun zama almajiran shi. To shi kuma wannan sai ya zama na cewa duk abin da aka umarce shi zai yi. Saboda haka ya azabtar da imam sosan gaske, sosai da sosai ya azabtar da imam. An sanya shi a cikin wani gidan ƙasa ne wanda ko iska zai shaƙa sai ya tashi haka ya ɗago da kanshi zuwa wata ƴar ƙofa sannan ya samu ya shaƙi iska haka. Ya sha wahala, an gane. To a nan wurin imam ya rayu. Amma ku duba irin girman sha'ani irin na Imam Musa Alkazim. A lokacin da aka kama shi za a tafi da shi kurkuku, cewa Allah subhanahu ta'ala, na kasance ina roƙonka ka bani dama da faraga wacce zan bauta maka